Aka kafa Najeriya 1960 da muka samu mulkin kai, Najeriya ba ta taɓa yadda sojojin wasu ƙasa sun zo sun zauna mana a cikin ƙasar nan ba sai lokacin Bola Tinubu. Ai sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Mulkin ka salwantar da shi ta harkar tsaro. Mun rasa ƙasar mu. Yanzu kenan ba Tinubu ne yake mulkin ƙasar mu ba, Trump ne yake mulkin ƙasar mu. To bai kamata mu yadda da wannan ba. So duk inda ka sani kaga ya siyar musu da yanzu akwai kwamiti da ya sa harkar ma ɗaukan harajin Faransawa ya ba. To a harkar kasan harkar haraji, a nan gwamnati take samun kuɗin shiga. A nan gwamnati za a gane waye yake da me, wace sana'ar ake. Ka ɗauki duk wannan sirrin ka ba Faransa. Abin da fa Tinubu kai yake nan. So a taƙaice Tinubu ya siyarwa da Najeriya 'yan jari hujja.
To jama'a, sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Yanzu haka muna tare da Hajiya Naja'atu Muhammad, 'yar gwagwarmaya kuma 'yar siyasa a Najeriya. Hajiya, barka da wannan lokaci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ga shugaban Amurka Donald Trump ya cika alwashinsa na kai hari a maɓoyar 'yan ta'adda da ya ce ya samu a nan Najeriya. Ya kika ji da wannan labarin?
Ok, to ni bai bani mamaki ba, tunda daman ya yi niyyar yi. Amma kullum ina so mutane su gane waɗanda suke ɗaga fuka-fukinsu cewar Trump zai taimaka wa Kiristoci. Yanzu dai sun ga cewar ba ruwansa da maganar Kiristoci. A farkon farawa dai inda aka jefa bom ɗin a Jabo a Tambuwal Local Government, Kiristan nawa ne a gurin? Kusan babu, kusan 100% dukkaninsu musulmi ne. Saboda haka bai taimaka wa kowa ba. Amma muhimmin abin da nake so a gane shine wannan local government ta Tambuwal ko kuma Sokoto State gabaki ɗayanta tana boda da Niger. Tsakanin Sokoto zuwa Niger bai fi minti 20 ba. Zaka shiga daga Sokoto zaka shiga cikin Niger. So target ɗin an yi ƙarya ne da maganar Kristoci, a taimaka Kristoci don a shigo Najeriya, ba Najeriya kaɗai ba, a shiga Niger. Saboda maganar tattalin arzikin Niger, musamman in ka ɗauki maganar uranium da maganar gold, su waɗannan garuruwa guda uku na Sahel, Niger, Burkina Faso da Mali. Wato kusan duniya ba wanda ya kai su yawan gold da kuma uranium. Niger musamman. To kaga rashin cewar sun kori Turawa, yanzu ma'adanansu sun zama nasu sai yadda suka yi da su. Shine ake so a yi amfani da Najeriya kamar yadda Tinubu ya yi. Yana hawa, in ba ku manta ba, abin da ya fara yi shine cewa zai yaƙi Niger saboda shi karan farautar Turawa ne. To saboda haka wannan abu ne bai bani mamaki ba. To amma abin da nake so mutane kuma su yi la'akari da shi, ita fa America jari hujja ce. Babu ruwanta da cewar ko Krista ne kai ko musulmi ne, su ma'adanan ƙasar ka kawai suke nema. Yanzu misali rigimar da suke da Venezuela, sun ma ƙwace jiragen ruwan Venezuela da suke sai da mai. Don me suke yi? 100% 'yan Venezuela, El Salvador, duk waɗannan garuruwan. Ga ɗan ta'adda, babban ɗan ta'adda a ɗan Siriya wanda da aka sa masa diyyar dala miliyan 10, wanda ya fi kowa kashe Kiristoci da musulmin ma da kowa mai, yau Trump ya ɗauke shi har White House ya kai shi. So ma'ana abin da nake ƙoƙari mutane su gane shine ku daina murna karanku ya kama kura. Wannan abin duk inda America ta shiga, ba ƙasar da America ta shiga da ba ta yi ƙaryar dalilin shiga ba. Kuma in ta shiga ƙasar nan bata kuma samun zaman lafiya ba. Da wuya. Saboda kwanan nan in ba ku manta da abin da ya faru da Libya, abubuwan da suka faru a Iraki, abubuwan da suka faru a Lebanon, abubuwan da suka faru a Syria, duk ya kamata mutane su la'akari da shi. Amma ba sa tunani, saboda suna tunanin harkar su ta siyasa, a'a cewar Arewa ta taushe su, idan in aka halaka Arewa shikenan za su samu biyan buƙata. Har abada ba za su samu biyan buƙata ba. Arewa sama ce ta wuce jifa. Sai dai ka ɗaga kai kai kallo.
To Hajiya, wasu za su ce zuwan Donald Trump ɗin nan ma watakila ya tada tsimi, in dai har ya samu mafakar 'yan ta'addan, to menene abin damuwa a ciki?
To ai in ka duba akwai hotunan da suka fito daga inda aka sa bom ɗin da videos Sun nuna cewa ba wanda aka samu. Sun nuna duk da ƙaryar da gwamnati take yi, duk da ƙarerayin da wasu kafofin watsa labarai, mun san irin wannan ƙarerayin, suna cewa wai an samu ta'adda, ba a nuna mana hoton ɗan ta'adda ɗaya da aka kashe ba, babu shi. Kuma mu ba mu san lokacin da ake kashe 'yan ta'adda ba ma a Najeriya. Ai mu ba mu san wannan lokacin ba. Saboda kullum su kansu 'yan ta'addan sun sha fitowa suna cewa su fa da jami'an gwamnati suke. Da jami'an gwamnati suke. To inda jami'an gwamnati suke yi, ina maganar abin nan? Kaga magana ce shi ta'addancin nan fa kullum ina wa mutane tuni. Ta'addanci ana yin sa ne a duniya. A yanzu irin wannan da ake kira ko genocide ko banditry ko terrorism. Ana yin sa ne fa saboda ma'adanai, saboda sai da makamai. America, the military industrial complex na America, wato me ake kiran industrial complex, wato masana'anta. Ita America fiye da kashi 50 daga cikin 100 na inda take samun kuɗin shiga a harkar sai da makamai ne. Sai da makaman nan kuma yana da buƙatar ma'adanan da za ka yi makaman. Ya misali, ko sojojin America in kai tunanin miliyoyinsu suna ƙasa fiye da guda 700. Base, American bases. Saboda haka in za ku yi maintaining wannan, ta nan ne hanyar kuɗin shiga. Na farko dole ku samu ma'adanan da za ku sarrafa makaman. Na biyu dole ku nemi makamai, ma'adanan sarrafa makaman kamar su uranium, kamar su cobalt, kamar cotton, ko wannan abar auduga wadda za a ɗinka musu uniform, roba wanda za a yi musu takalma, ba ƙaramin abu ba ne. Shi ne tattalin arzikin Amerika. To saboda haka dole Amerika idan babu yaƙi a duniya, to Amerika ta karye. Don ba ta da tattalin arzikin da ya wuce mata hanyar yaƙi. So kullum sai ta ƙirƙiro yaƙi. Babu ruwanta da cewar kai musulmi ne ko kai wani kristan, ina ruwansa ba, me ba da bama bama Amerika ake kashe mutane, aka rurrusa cocina da cin Bethlehem inda aka haifi Annabi Isa alaihi salam. An ce musu cewa kristocin babu kristoci ne a Palestine, ba da su ake ta karkashewa ba.
Hajiya, abin tambaya a nan shine su wasu suna ganin cewa duk wanda ya fito a yanzu yana sukar Donald Trump akan kawo harin nan a Najeriya, ana ganin shi kamar a mutumin da yake da matsala ta samar da tsaro a Najeriya domin manufa ta siyasa.
To waɗannan maƙaryata wa zai damu da su? Shi mutum in ya tabbata azzalumi, ba ta inda yake samun ci da sha da kuɗi sai ta hanyar zalunci. Ina so waɗannan mutanen su faɗa min ƙasa ɗaya a cikin fiye da ƙasashe 50 da Amerika ta shiga da ta gyara musu tsaro ko kuma tattalin arzikinsu ya samu ci gaba. A faɗa min guda ɗaya. Kuma da gwamnatin Najeriya take ƙarya, ƙaryar banza take. Misali, za su ce wai minti 19 kafin a shiga wai an yi magana da minista. Minista, ah, to ai ba an karya doka. Dokar da aka karya shine shi su shiga harkar yaƙi ko sai kana da yarjejeniya da ƙasar. Shin Najeriya tana da abin da ake kira treaty ne da America da har aka har ta bari America ta shigo mata cikin ƙasa? Ai babu. Ai kaga wannan ma an karya dokar ƙasa. Saboda ya kamata a ce majalisar tarayya ta yadda an yi yarjejeniya ta cewa za a bar America ta shigo. Kamar shi kansa Donald Trump ɗin, ai shi yanzu 'yan majalisarsa suna tuhumarsa cewar ya shigo Najeriya ba tare da majalisa ba. Haka Najeriya ta yadda, kila ma bata san an yi ba, saboda an riga an raina mu.
To amma Hajiya, ai shi kamar ministan harkokin wajen Najeriya ya tabbatar da cewa kamar Najeriya ce ma ta ba da bayanan sirri domin a kai wannan harin.
Ta ba da bayanan sirri, to sirrinta na banza ne, dan inda ya kamata a kai harin ba nan aka kai harin ba. Waɗanda ya kamata a kai wa harin ba nan aka kai wa harin ba. Nan inda aka kai harin ba su ba su san ma wani ta'adda ba ɗan ta'addan da ya shiga musu fiye da shekara 10. Abin da nake so ka gane, su waɗannan 'yan siyasa da masu kula da masu riƙe da makaman mulki a ƙasar nan, ina so ka gane fa Dukkaninsu 'yan jari hujja ne, dukkaninsu 'yan anshin shata Amerika ne. Saboda me? Saboda sun ɗauki dukiyar ƙasarmu sun je sun ajiye Amerika. Sun san cewar kuma sun san illa Amerika. Amerika abin da take yi shine duk ƙasar da shugaban ƙasar da bai yarda da kama karyarta da jari hujjarta da satan ma'adanansu ba, sun san cire shi ake. Saboda haka da yawa yawa, musamman mutanen Afirka da yawa da yawa, shi sa suke anshin shata. Su ba su damu da ƙasarsu ba, su ba su samu da abin da halin da al'ummar ƙasarsu ba. Su dai su zauna akan mulki, su ci gaba da sata, su tabbata akan mulki. Su yasa suke wannan ƙarere. Amma mu da muka yi imani da ƙasarmu, da muka yi imani da Ubangiji, da cewar mu ba mu yarda da zalunci ba, shi sa ba za mu taɓa yarda Amerika ta mana abin da ta ga dama ba, ba Amerika ba ko France ko wace ƙasa ma, mu ba mu yarda ba, don mu ba bayan su ba ne. Najeriya ƙasa ce da take da mulkin kanta.
Yanzu menene ma abin damuwa ga 'yan Najeriya, tunda shi Donald Trump ya riga ya kaddamar da wannan harin, kuma shi ya ce kan 'yan ta'adda ne?
To mu dai mun san ba akan 'yan ta'adda ba ne. Su 'yan Najeriya sun san ba akan 'yan ta'adda ba ne. Sun san ƙarya suke yi. Saboda waɗanda aka jefa bom ɗin a gurinsu sun fito sun nuna har ga su ma suna wasa da bom ɗin. To kaga wannan kenan. Na biyu shine Najeriya sai dai Allah kawai ya kare mu, na faɗa da, amma in ba Allah ne ya kiyaye ba, yanzu an sake kawo mana mulki, mulkin kama karya. Wato mun zo an sake recolonizing ɗinmu, ban san abin da ake kira colonization ba. Ya zamana cewar ƙasa ba ta da iko da kanta, ba ta da iko da dukiyarta, ba ta da iko da ma'adananta. Shugabanni sai abin da Turawa suka ce musu. An kori Turawan nan daga Niger, an kore su daga Mali, an kore su daga Burkina. Ƙasashe da yawa yanzu na Afirka idansu ya fara buɗewa. Sun ce a'a, sun gaji, a fitar musu daga ƙasarsu. Amma Najeriya don lalacewa ta kira su, ta ce oke, ku zo. Tun da aka kafa Najeriya 1960 da muka samu mulkin kai, Najeriya ba ta taɓa yadda sojojin wasu ƙasa sun zo sun zauna mana a cikin ƙasar nan ba sai lokacin Bola Tinubu. Ai sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Mulkin ka salwantar da shi ta harkar tsaro. Mun rasa ƙasar mu. Yanzu kenan ba Tinubu ne yake mulkin ƙasar mu ba, Trump ne yake mulkin ƙasar mu. To bai kamata mu yarda da wannan ba. So duk inda ka sani kaga ya siyar musu da yanzu akwai kwamiti da ya sa harkar ma ɗaukan harajin Faransawa ya ba. To a harkar kasan harkar haraji, a nan gwamnati take samun kuɗin shiga. A nan gwamnati za a gane waye yake da me, wace sana'ar ake. Ka ɗauki duk wannan sirrin ka ba Faransa. Abin da fa Tinubu kai yake nan. So a taƙaice Tinubu ya siyarwa da Najeriya 'yan jari hujja.
DW Hausa, Hausa, Hausa.